أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ɗan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana safiyar yau a cikin lafiya da kwanciyar hankali, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. A tunatarwar mu akan dai abin da yake alaƙa da tsari na addinin musulunci da kuma ƙa'ida ta addinin musulunci wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gina mu akai, shine samun natsuwa a ga musulmi yana tare da natsuwa da kwanciyar hankali da kuma wato gudanar da al'amura yadda ya kamata. Kamar yadda na sha gaya mana cewa natsuwa siffa ce ta musulmi wanda Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar ya gamu a kan irin wannan yanayi na natsuwa. Amma saboda yanayin ɗan adam za ka ga yana gudanar da al'amura a cikin gaggawa, bai zama ya kula da abin da ya kamata yi, ya natsu. Magana zai yi ta a cikin gaggawa, aiki yakan yi a cikin gaggawa, abin da yake so ya samu yana so ya samu a cikin gaggawa. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana al'ajalatu min ash-shaytan wat ta'anni min Allah. Duk aikin gaggawa na shaytan ne. Da haka aikin natsuwa kuma daga Allah madaukakin sarki. Idan za ka yi magana ka zauna ka natsu, ka fahimci wannan magana da za ka furta yanzu menene makomarta, sai ka auna. Idan makomar wannan maganar a cikin mizanin ayyukanka na alkhairi ne, lada za ka samu, sai ka furta wannan maganar. Idan ko ka auna ka ga wannan maganar ba zai jawo maka komai ba in ba zunubi ba, to wannan kuma sai ka haɗiye magana, ka ajiye ta duk daɗinta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, kun ga a cikin ayyuka na addinin musulunci bayan kalmatu shahada sai mene? Sai sallah. Shine ginshiki na biyu cikin ginshikin addinin musulunci. Amma hatta sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan kana tafiyan masallaci sai ka ji an tada iqama, ka tafi a cikin natsuwa. Fama adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu ko faqdu, ko ba haka ba? Annabi ce ka yi tafiyanka a cikin natsuwa a tsanake. Idan ka tarar da liman ya yi sallar raka'o'i saura guda ɗaya, shikenan sai ka yi sallah tare da liman, abin da ka samu shine rabonka. Abin da baka samu tare da liman ba sai ka rama. Idan ka tarar da liman ya sallame gaba ɗaya, sallah ta ƙare, sai ka yi sallarka. Amma kada ka ce dan an tada iqama kai kana sauri kana gudu, to za ka ga ka aikata aikin shaidan. Wataƙila kana iya tuntuɓe a haka sai ka faɗi. Abubuwa da yawa suna iya faruwa saboda wannan gaggawa. Wataƙila alwalarka ta warware, wataƙila ma baka sani ba. Kai kana nan kana gaggawa za ka je ka samu jam'i tare da liman. To duk wani aiki in ka ga akwai gaggawa a ciki, to akwai al'amari na Iblis. Don haka wajibi ‘yan uwa mu rinƙa samun natsuwa a cikin rayuwarmu. Wannan zai taimaka mana a duniyarmu da lahirarmu. Duk abubuwan da ga sun lalace sun taɓarɓare, idan ka bi diddigi za ka ga asalin lalacewar ya samu asali ne daga cikin gaggawa. Mu rinƙa kulawa da rayuwarmu. Ko da mutum rashin lafiya yi, kasance cikin natsuwa. Wannan rashin lafiyan da ka tarar da kanka a ciki, Allah subhanahu wata'ala ya rubuta maka tun fil azal. Sa'annan kuma akwai hikima a cikin wannan rashin lafiya. Ɗayan biyu, ko Allah subhanahu wata'ala ya kankare maka zunubanka, ko kuma ya ɗaukaka darajarka saboda Abin da ya jarabce ka da shi na rashin lafiya. Ka kasance a cikin fahimtar cewa lalle wannan shine mafi zama alkhairi a gare ka, shi yasa Allah madaukakin sarki ya ɗaura maka wannan al'amari. Da ba alkhairi ba, da Allah ba zai ɗaura maka ba, matuƙar kai mumini ne. To ire-iren waɗannan ma'aunan da kuma irin wannan tunanin, da haka za a gane bambanci tsakanin wanda yake mumini da Allah madaukakin sarki da wanda yake kuma bai yi imani da Allah ba, don shi ba ruwansa. Wanda bai yi imani da Allah ba, waɗannan ababen gaba ɗaya bai alaƙa da su. Allah ya ƙaddara a kome muƙaddari ne daga Allah subhanahu wata'ala, kuma hakan shi ya fi masa alkhairi. A'a, shi duk buƙatarsa abin da yake son ya samu, ya samu kawai. Da haka zaka ga ɗabi'unsu da halayensu da tunaninsu ya bambanta da mu al'ummar musulmai. Don haka kullum ya zamana kai baka biye wa ɗabi'unsu da halayensu, kai ka tafi akan tsari na addinin musulunci. Idan suka ga dama su bi ka, idan suka ga dama kada su bi ka, kai kana aiki ne saboda duniyarka da lahirarka. Allah subhanahu wata'ala ya dace da mu. Da haka mu kula da waɗannan ababai da kyau. Insha Allah idan muka kula da su, Allah subhanahu wata'ala zai mana muwafaqa a nan duniyar mu da lahirar mu. Za mu dasa aya ana abin da muka faɗa da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ladarsa, abin da muka yi kuskure Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.